Taskar Hausa Novels, ku danna mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa da mun ɗora sabon shiri za a sanar da ku. Ga mu ɗauke da ci gaban labarin Karuwan Cikin Gida kashi na 16. Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Daga Taskar Hausa Novels muke kawo muku wannan labarin naku da ma wasu sauran labarurruka masu ƙayatarwa, faɗakarwa, ilmantarwa tare da nishaɗantarwa. Idan kai ko ke baƙuwa ce a tashar mu, ku yi mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa da mun ɗora sabon shiri za a sanar da ku. Sai ku biyo ni masu sauraro cikin wannan shirin naku. Ɗan murmushi Najala ta ce, "La ba damuwa, ko sun yi ba lallai na iya ci ba, saboda girki na da nasu is different." Wani abu ne ya tsaya wa Jawahir a maƙoshi, wato ita da take cin na kukas bata san darajar kanta ba komi. Kallon Jawad ta domin ganin wani action zai ɗauka a kanta. Shi kuwa Jawad nunawa ya bai ma san me suke faɗa ba. A zuciyarsa kuwa cewa yake, ashe ba wasa na ajiye a cikin gidana. Najila ma shiga ɗaki ta yi, maganar da ta yi ba ƙaramin ɓata wa Jawahir rai ya yi ba. Sun tafi sun bar ta, sai ma ta rasa tsayuwar me take a gurin nan. Juyawa ta ta hau sama ta fasa sakkowa har ta je ƙarshe, ta ga idan ma ta yi fishi kenan ta nuna mata ta jawo shi. Da sauri ta sako tana cewa, "Honey, honey, wallahi yau ba ƙaramin farin ciki ka saka ni ba. Ba wai don ka bani gift ba, a'a. Ganin ka da na yi ba ƙaramin jin daɗi na yi ba da farin ciki. Da na dawo na ga baka nan, gani na yi gidan ya yi min baƙi, na kasa sukuni, ina jin kamar na rasa rabin jikina. Raina duk ya bi ya ɓaci, shi ne fa wata ƙawar ta shafa face ɗinka. Na rotsa wa shegiya fuska, wallahi duk macen da ta yi kuskuren aurarka ko da na wuni ɗaya ne sai ta buƙaci lahira. Jawar na Jawahir ne domin ni kaɗai aka halicce ka. Duk wadda zai so ka a duniyan nan bayan ni ce, balle wasu mutane da suke nuna maka son ƙarya a face. A zuciya ba haka ba ne, son munafunci ne da kwaɗayin abin hannunka." Da ƙarfi take faɗar haka. Najala kuwa taɓa baki ta ce, "Ka ga mahaukaciya, kamar abu mai kyau kike faɗa. Ke ma kin yi zaman gidan yari. Ke kin fi da wanau cin kai wallahi mahaukaciya. Ai gashi nan 'yan sanda sun miki dirar mikiya a cikin gidanki. Dan ma yaya ne wallahi, da wani namijin ne da tuni ya fasa miki baki ya kora ki gidanku." Jawad da ya zuba mata ido har ta ƙaraso zama ta yi akan cinyar sai ce, "Sweet, me ya saka kika yi haka? Yanzu fa dole na je gurin su na ba su haƙuri." Turo baki ta ce, "Face ɗinka fa ta shafa, to sweet ni ta taɓa?" Kwantar da kanta ta ce, "Ina son ka mijina, duk ranar da aka waye gari kai min kishiya mutuwa zan yi, ba zan iya jurar ganinka kana shiga ɗakin wata ba." Ɗan murmushi ya ce, "Ki dinga addu'a idan hakan na cikin ƙaddarata. Allah ya yaye miki wannan kishin naki." Ɗan turo baki ta ce, "Babe, mu daina maganan nan, wallahi har na ji zuciyata tana wani irin bugu." "To shikenan, Allah ya kyauta." Amin ta ce tana tashi daga kan cinyarsa, abincinsa ta soma zuba mai, soma ci yayi kwata-kwata abincin bai mai daɗi ba. Kallonta ya ce, "Anya kuwa ba za mu canza kukas ba, wannan abincin bai mun ba." Najila da ta fito daga ɗaki ta saki murmushi ta ƙaraso ta ce, "Yaya, ga wannan na dafa amma kaɗan na iya ci, daman cin girkin arna sai wanda ya niyya, amma ni san ba su yi min ba. Daga masu yawo da mini skirt sai masu yawo da tirikwata, kuma a cikin gidan Hausawa Musulmi tamkar babu kishin addinin Musulunci." Wani abu Jawahir ta haɗiye ta ce, "Najila, ya ishe ki haka, ya ishe ki. Jawad, kana kallonta tana gasa min magana, wannan fa maganar da take da ni fa take. Ni ba na yi wa na ƙasa da ni rashin kunya, idan ko na ƙasa da ni ya min komi gatan shi sai na hukunta shi, domin wannan ba tarbiyya ba ce." Da sauri Jawad ya kalle ta, haka ma Najila ransa ne ya ɓaci daga wannan maganar. Kallon Jawahir ya ce, "Shut up, stop, don't tell me anything Jawahir. Tarbiyya da aka ba wa Najila ita aka bani, me Najila ta faɗi har zaki wannan maganar iye?" Ganin yadda ya zame mata tamkar zaki, tsoro ya shigi zuciyarta. Bata taɓa zaton Jawad zai iya yi mata wannan shouting ɗin ba. Ja da baya ta ruga sama da gudu, kuka na shirin suɓuce mata. Tunda suka yi aure yau ne kaɗai suka samu matsala har Jawad yake ɗaga mata murya, wato Najila annoba ce. Juyowa gurin Najila yi da sauri ta ajiye bawul ɗin hannunta ta tafi ɗaki da gudu. Bin ta za ta rufo ƙofa ya tare ya shiga. Durƙusawa ta tana kuka ta ce, "Don Allah ka yi haƙuri, wallahi ban yi don ranta ya ɓaci ba." "Da ke nake magana kika sako baki, daman kasa kunne kike ki ji wace hira muke yi ko? Maganar da na ba da ƙarfi ne ba amma har kin ji. Najila, kin san halina.
Ture ɗan kwalin kanta yi tana kuka ta ce, "Wallahi kawai na zo wucewa na ji, ban yi hakan da wata manufa ba, ka yi haƙuri, ba zan sake ba. Zan je na ba ta haƙuri, amma don Allah kar ka dake ni." Ta faɗa tana tashi tsaye, takaici ne ya kama shi, wai kar ya dake ta, kamar dama can ɗin yana dukanta. Cikin ɓacin rai ya ce, "Ni dai na faɗa miki, wallahi kar ki sake na ƙara ganin kin ƙara abin da kika yi yanzu." Da sauri ta gyaɗa mai kai cikin ɗaura fuska ya ce, "Ɗazu wanda ya tambaye ki nan ba kin basa ko?" Da sauri ta girgiza mai kai, hawaye na bin kuncinta ta ce, "Wallahi Allah ban bashi ba." Wani kallon kin rena min hankali ya yi mata, da sauri ta ja baya tana kuka ta ce, "Allah da gaske nake." Juyawa ya zai fita, zama ta yi a kan gadon tana cewa, "Haka kurum ka ce ba wanda zan kula bayan kana nema ka min aure." Ashe bai tafi ba, sai ji ta yi ya ce, "What?" Da sauri ta juyo, jikinta har rawa yake, ta ce, "Allah ba abin da na ce." Idansa ne ya kaɗa ya ja lokaci ɗaya, ɗaga hannunsa zai mare ta, sai kuma ya dunƙule hannunsa ya juya, ya fita bai ce komai ba. Najila ta tsorata da yanayinsa, zama tai tana dukan bakinta ta ce, "Ni ma wani tsautsayi ne ya kai ni da faɗar hakan bayan na san ban bayar ba, kuma ga yaya da mugun ji, ko menene ai shi ya jawo," ta faɗa tana kwanciya a kan gado. Jan wayar ta tai ta soma chatin, jin an yi kiran sallar magariba ta tashi. Toilet ta shiga ta ɗauro alwala ta fito, shimfiɗa da duma tai ta zura hijabinta ta tada sallah. Bayan ta idar ta zauna tana lazimi sosai, gidan ya zama tamkar ba kowa, ko motsin mutum ɗaya ba ta ji ba, duk da dama ba wata hayaniya take ji ba. Amma Jawahir tana kunna kiɗa ta tabin waƙa, to yau ba ma wannan. Dariya ta da ta nuna irin faɗan da suka yi. Ci gaba da jan carbinta ta bayan kiran sallar isha ta tashi ta yi sallah, tana idarwa ta fito domin hanjin cikinta ya fara motsi, yunwa take ji. Ta koma tare da zuro kanta tana kallon hagu da dama domin tana tsoron haɗuwa da yaya. Ganin Jawahir ta ci uban wasu ƙananan kaya, rigar kwata-kwata ba ta da hannu iya cibiya. Ga wandon nata ko cinya bai rufe mata ba. Ga wani uban nil da ta saka, kai ka ce irin arnan nan ne na kudu wanda ba su san ma menene musulunci ba. Kanta ya ci attachment brown color, ga uban gashin ido. Ƙare mata kallo ta tas tana mamakin anya kuwa matan nan ba mahaukaciya ba ce, kai biri ya yi kama da mutum. Duk yadda aka yi ta taɓa hauka ko ma yanzu tana cikinsa. Kallon hannunta ta yi duk farata, bayan kuma ɗazu babu shi a hannunta. Kau da kai ta fito tana addu'ar Allah kar ya haɗa ta da yaya. Ke! Gabanta ne ya faɗi jin sunan da Jawad ke kiranta da shi, amma sai ta dake ta nuna ma bata san tana yi ba. Ta ci gaba da tafiya cikin ɗaga murya ta ce, "Ke da ke fa nake." Banza ta yi mata. Da sauri Jawahir ta tashi ta ce, "Najila." Sai a lokacin ta juyo bata kalle ta ba, sai ma kau da kanta da ta yi ta ce, "Yes." Da sauri Jawahir ta tofar da cingan ɗin da take ci a ƙasa. "Eh, lalle matar nan kan uba tab," ta ce. "Tun ɗazu ina kiranki kin mun banza, yanzu kuma kin ce min yes, ni sa'ar wasan ki ce? Yarinyar nan ko sharing miji miki abin da zaki min kenan." Wani kallo Najila ta yi mata ta ce, "Kin gama na tafi don wallahi yunwa nake ji." "Jawad, Jawad, Jawad, wallahi sako sako ba zan iya ba, dole ki tattara kayanki ki bar min cikin gida. Sai ka ce wacce muke sharing ɗin miji kike min wannan uwar gadarar? To gidana kika zo, dole ki bi dokata kuma kar ki sake ki shigar min kicin tunda ke baki da kunya." Wani kallo Najila ta yi mata ta ce, "Wannan ne kuma baki isa ba tunda ke ba ke kika siyo abincin ba." Hannu ta ɗaga za ta mare ta, da sauri ta riƙe daidai shigowar Jawad, ashe baya cikin gida. A tare suka juyo tare da sakin hannun juna. Da wani irin kallo ya bi su na tuhuma, ganin haka Najila ta ce, "Yaya, sannu da dawowa, hannun anti ne ya bige, na fito ne da na ji ihunta." Da sauri Jawahir ta kalle ta, ta shiga uku, yarinya ƙarama ta iya munafunci da ƙissa. Kasa magana ta sai ma sakar baki da ta yi tana kallonta. Shi kuma ya ce, "Okay, sannu, in ce baki ji ciwo ba." Tamkar wata ƙadangarwa ta ɗaga mai kai. Good ya ce ya zagaye su ya wuce. Ajiyar zuciya Najila ta sauke tana barin gurin. Jawahir da ta rasa gabaki ɗaya abin da ya dace ta yi wa yarinyar nan. Shiga kicin ta ta ɗauko madara da zuma ta fito, har yanzu tana inda ta barta, da alama mamaki ya kusan kashe ta. A zuciyar Najila kuwa cewa ta yi, kaɗan kika gani 'yar iska mai kama da zubin karuwar Legas. Wuce ta tai tana dariyar mugunta ƙasa-ƙasa, da wani kallo Jawahir ta bi ta da shi, sai kuma ta hau sama da ɗan gudunta. Kai tsaye study room ɗin Jawad ta shiga. Yana zaune ya baza takardu a gabansa, ga kwamfuta a gabansa.
Da hannu ya nuna mata ta fita, da alama Zoom meeting suke yi domin ta ji muryar mutane. Tamkar ta kurma ihu haka ta jawo mai ƙofa ta rufe. To ita yanzu inna ta kama ne. Ba ta da wata madogara ba. Dole ta san abin yi kafin yarinyar nan ta zame mata ciwon idanu. Karfa wata ran ta ce tana son Jawad, wata zuciyar ta jefo mata wannan maganar a fili ta ce, da kuwa wallahi na yi gunduwa-gunduwa da ita. Wayar ta ce ta yi ringin, ganin sunan Inna da sauri ta ɗauka, daman buƙatar Inna take. Sakkowa ta tana cewa, wallahi Inna ina cikin matsala, ina buƙatar taimakonki Inna, komai ya fara lalacewa. Ban san ta ina zan fara ba Inna, yau Jawad ni ke ɗagawa murya. Daman can bai kama shi ba yadda muke so, amma yanzu ya fi da lalacewa. Inna wayyo Allah na shiga uku. Inna ga Hashimi ya dawo. Kar fa Jawad ya neme shi su yi magana, kwanakin baya ya min maganarsa Inna. Ta ƙarashe maganarta tana buɗe ɗakinta, ki ta yi mai ta rufe ta zauna. Inna kuwa dariya ta dinga yi ta ce, da kika ce ba kya ji, wato Jawahir ke kaza ce ciki goge bakinki, da yaya kika aure shi, wani irin faɗi tashi ne ban yi da ku ba, amma duk kun nuna min ku ba 'yan goyo ba ne. Wai yanzu ta kai ta kawo Hajiya Bilki ni zan ɗaga waya na kira ta ta ki ɗagawa, wato buƙatar ku ta biya, kun manta da Inna kun mai da ni juji. Wallahi Inna ba haka ba ne, so nake na siya miki gida ki dawo nan ko na gina miki wani a can, kin ga kya zuba 'yan haya, kuɗi ne bai haɗu ba. Oh, yaushe rabanki da zuwa bin Yeri? Tun fa ranar da aka ɗauke ki aka kai ki ɗakin Jawad yau shekara nawa, sai dai mu yi waya kuma na san kina nan kina halin naki, sai ma abin da ya gaba. Na sani saboda san abin duniyarki. Ba zai bar ki ki zaman aure ba, don haka turo da 500,000 zan je gurin malam. Za a yi min abin da zai manta iyayen gidan nashi. Inna ya yi yawa wallahi, ba ni da wannan kuɗin. A haɗa da har momi ciki ta faɗa. Inna ta ce, to sai an jima, duk ran da kika samo kuɗin kya kira ni. Ita kuma wannan ba abin da ta isa ta yi, na riga da na daɗe da gamawa da ita. Ke kin ga ko kallon banza tana yi miki, ballantana barazana. Da sauri Jawahir ta ce, a'a don Allah ki yi haƙuri zan turo miki. Wata dariya ta saki ta ce, to sai an jima don katina yana ƙoƙarin ƙarewa. Kit ta kashe wayar kafin ma Jawahir ta yi magana, ɗan cizon lif ɗinta ta yi, ita kanta ta san dole Inna ta ci kuɗi kafin ta yi mata aiki. Amma ba yadda za ta yi, dole tabbatar da koma nawa ne ganin asirinta ya rufu. Duk wani magani da anti ta ba ta sha ta yi, na turaren nan ne kawai ba ta yi ba. Ta yi brush, ta yi wanka, kayan bacci ta saka, ta kashe komai ta kwanta, tana janyo wayarta. Wani murmushi ta saki lokacin da ta ci karo da saƙon ya Munif. Da sauri ta shiga, alamun kuka ya saka yana cewa, beauty kin bar ni cikin kewa ko? Ko iya bacci ba na yi. Rungume wayarta ta tare da ɗagowa, ashe ma yana online, video call ya kira ta. Sai da ƙirjinta ya buga sannan ta ɗauka, tuno da faɗan yaye ta yi. Munif ya ce, Najila ba na ganin ki, kunna fitila. Ɗan murmushi ta saki ta ce, mm. Ɗan murmushi ta saki ta ce, mm a'a, saboda me ni ma bara na kashe ki daina gani na. Menene amfanin ke kin gani ni ba zan ganki ba? Gwara kenan na kira ki normal call. Na daɗe da sanin ko shekara ne ban kira ki ba, ba za ki taɓa nema na ba. Turo baki ta ce, Allah ba haka ba ne, yayan Munif, ka san halin yaya shi ne ke hana ni, wai ɓata lokaci ne, kwanaki har cewa zai faɗa wasu jadda aure nake so ba karatu ba. Dariya Munif ya ce, da kuwa na fi kowa murna. Kin ga sai na zo na ɗauke ki mu tafi tare mu yi karatun tare. Allah ya mallaka min ke Najila. Allah idan na dawo zan wa yaya Haidar magana. Ya yi wa yaya magana ko jadda, insha Allahu tare da ke zan koma. Ɗan shiru tai tana tunani can ta ce, yaya Munif su Nahila za su yadda? Me ya saka kika yi min wannan tambayar? Ina ruwana da abin da ke cikin zuciyarsu. Wannan su ta shafa, Allah ya ganar da su gaskiya. Wallahi ina tsoro, kar ta ce a'a ba ta so na, ban san dalili ba. Kar ki damu, ba mai raba mu idan ba ikon Allah ba. Wanda ba yadda za mu yi da shi, ina mai neman tsari da shi. To Allah ya shige mana gaba, cewar Najila. Wani daɗi ne ya shige sa ya ce, amin ya Allah, bai na ji kina hamma, Allah ya tashe mu lafiya. Amin ya Allah, ta ce tana kashe datarta. Ajiye wayar ta baki ɗaya ta yi addu'a ta kwanta. Oni ka yi haƙuri idan ma akan faɗin ɗazu ne kake fushi da ni. Ta faɗa tana kamo hannunsa, zare hannunsa ya ce, Jawahir, ban taɓa zaton za ki iya kallon idona ki faɗa haka ba. Hajiya fa kin san irin matsayin da Hajiya take da shi a gurina? Kamata ya in har kina yi min son gaskiya, ki so duk wani wanda ya shafe ni.
Najila kuma na yi mata faɗa, ta ce ki yi haƙuri, za ma ta baki haƙuri, ba ta yi haka domin ta ɓata miki rai ba. Wallahi in har kina son zaman lafiya a cikin gidan nan, to ki kau da ido akan Najila, komai ta yi yarinta ce, ke babba ce, bai kamata a ce kina biye mata ba. Wani abu ne ya tokare mata zuciya, dannewa ta ce, to shi kenan, insha Allahu zan gyara, ba komai, wallahi komai ya wuce. Ta ƙarashe maganarta tana kissing ɗinsa, biye mata yi, wayar ta ce ta yi ringing, da sauri ta cika shi ganin wanda ya kira. Ta shiga uku, bai san tana da aure ba ne ya kira ta a wannan lokacin. Kallon Jawad ta yi daga baki ɗaya hankalinsa na kanta. Sauri ta kashe wayar ga baki ɗaya ta ce, wayyo Allah, wayata ta mutu ba caji, ni wallahi sham na manta ban saka ta a caji ba. Gashi gobe ina da lecture tun ƙarfe 8:30 na safe zan fita, wataƙila sai yamma zan dawo. Shiru ya yi tamkar mai nazarin wani abu, jikin Jawahir ne ya yi sanyi, ta kalle sa ta ce, sweet, lafiya ka yi shiru? Wata nauyar ajiyar zuciya ya sauke ya ce, a'a, ba komai. Ajiye wayar ta ta a kan bedside drawer ta ce, please mijina, ka faɗa min gaskiya, me yake faruwa? Na ga kamar kana cikin damuwa, don Allah ka faɗa min menene yake damunka? Kada ni ma ka jefa ni cikin damuwa. Kama hannunta ya mata kiss akan hannunta, kumatunta ya ja ya ce, ba komai. Are you sure? Yes, ya faɗa yana kashe fitilan. Ihun da suka ji, da sauri Jawad ya tashi ya ce, kamar kukan Najila. Jawahir ƙoƙarin riƙe shi take, ya fusge hannunsa ya fita da gudu, sauka ya domin jin ihun ya yi yawa. Knocking ya fara yi ganin ƙofar a kulle. Jin ana bugu ta ce, yaya, ba zan iya buɗewa ba, ta ƙarashe tana kuka. Da sauri ya juya key ya ɗauko, lokacin Jawahir ta biyo shi, buɗewa ya jikinsa na rawa. Da gudu Najila ta rungume shi, Jawahir ta kunna fitilan, haske ya gauraye ɗakin. Wani abu ne ya tokare mata zuciya ganin Najila a jikin Jawad. Ga ƙirjinta sai gugan na Jawad yake, duk da ya fi ta tsayi. Sai ta koma ƙarama a jikinsa. Ɗauke kai tai tana zama a bakin gadon ta ce, me yake faruwa kike kuka? Ajiyar zuciya ta sauke ta ce, mafarki ne, wani abu ya zo cinye ni. Ɗago kanta Jawad yana shafa gadon bayanta ya ce, ki dinga addu'a kin ji, bai kamata ki yi ihu ba, idan abin cutarwa ne cutar da ke zai yi. Hawaye ta share ta ƙara kwantar da kanta a ƙirjinsa ta ce, to. Jawahir tamkar ta shaƙe ta haka take ji. Tashi Jawahir ta ce, cika ta mu tafi, Allah ya kiyaye gaba. Ƙara rungume shi ta ce, wallahi ba zan iya kwana ni kaɗai ba. Da sauri Jawahir ta kalle ta ta ce, ke me kike nufi? Da wa kenan zaki kwana? Ta faɗa wutar kishi na ruruwa a cikin zuciyarta da idanunta da tuni suka soma burkicewa. Zaunar da ita yayi yana rarrashin ta yace, ki yi alwala ki yi addu'a kin ji, ba abin da zai same ki idan ba ikon Allah ba. Kukan shagwaɓa ta saka mai habawa Jawahir ba shiri ta bar ɗakin domin ba za ta iya kallon wannan baƙin cikin ba. Zan ci gaba a shirinmu na gaba insha Allahu. Masu sauraro, sai ku ci gaba da kasancewa da Taskar Hausa Novels. Amma idan kai ko ke baƙuwa ce a wannan tashar, ku yi mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa. Duk lokacin da muka ɗora sabon shiri za a sanar da ku.